Challenges na ɗaya wanda ni nake facing, wato mutanenmu daga arewa suna da abinda Bature ke kira mentality. Ba su yarda da cewa mace ta yi aiki da namiji ke yi ba. Suna ga kaman wannan aikin fime-fimen aikin banza ne, aikin yan iska ne, aikin wanda ba su da iyaye, aiki ne wanda bai kamata yarinyar da ta fito daga gida mai kyau, gidan da akwai discipline ko horo ta yi ba. To wannan wani challenge ne ɗaya wanda yake bani ciwon kai sosai, kuma nake so in ga da cewa mutanenmu sun daina tunani haka, domin wannan duniyan da muke yanzu ba duniya ba ne wanda za ka zo na wai kullum sai an maka abu, sai namiji ya je ya maka aiki kafin ya zo ya baka. Kana da hannu, kana da ƙarfi, ya ba za ka yi aiki ba? Kuma ka je makaranta akwai ilimi, yaya ba za ka yi aiki ba? To wannan challenge ne wanda yake bani ciwon kai. Sannan wani challenge kuma shine inda maza suke gani kaman mata ba za su iya delivering message when it comes to wannan farnin kamera, kaman handling din kamera, ka je ka yi aiki, ka je ka yi shooting fime-fime. To maza sukan rena mu, sukan ga kaman mu a'a, meye ne na mace za ta kawo, anya za ta iya sayawa kan kamera kaman awa 10, kaman awa 5, awa 7? Ai ba za ta iya ba, za ta ce ta gaji. To ka gani, idan ka je neman aiki kamar mu yan mata, idan wani sa'i na je, idan aka kira ni sai a ce a'a, na mace ne aka kawo, sai ka gan suna ɗan shakka shakka. To wannan ma wani challenge ne, amma idan na nuna musu cewa zan iya yi, na ba su my best, suka gan da cewa lalle na yi ƙoƙari, sai ka gan sun fara cewa a to kai, to sannu sannu, kin yi ƙoƙari, kin yi ƙoƙari. Amma wani lokaci ba a baka zarafi ka nuna abin da za ka iya yi, sai a bi a yi conclusion, ka gane, sai ka ga wani lokaci kuma baka samu aikin ba. To wannan ma wani challenge ne. Sannan wani challenge kuma shine kuɗi. Kuɗi wanda zai saka maka kuɗi a hannu ya baka aiki, ya yarda da kai, ya ce za ka iya wannan aikin, ka dawo mai da shi lafiya, babu, da kyar muke samuwa. So wani lokaci sai ka dai ka wanda suke gefen ka, wanda suka gan aikin hannunka, su ne sukan yarda su dan baka wani abu, domin sun riga sun gan abun da ka taɓa yi. To wannan kaɗan kenan daga cikin challenges ko kuma damuwan da nake samuwa a wannan aiki. To na gode ma Allah sosai, domin akwai abubuwa da yawa da na ci nasara game da su a wannan aikin tamu. Akwai ayyuka da dama wanda Allah Ubangiji ya taimake ni na samu na yi, kuma mutane sun yarda da shi, kuma ana nuna su kamar a gidan talabishin da yawa, kamar su African Magic, kamar su NTA, kamar da sauransu dai. Akwai kuma fime-fime wanda mun yi sosai kuma mun ci nasara, ana nunawa, kuma akwai other projects da yanzu suna kasa suna jira mu yi su. So da yardan Allah, gaskiya abubuwa suna tafiya inda ya kamata. Akan rena mata, ana gani kaman ba za su iya aikin da maza za su iya yi ba. To ka gani, wannan matsala ne na ɗaya. Ke na mace kin zo kina aiki kuma ana rena ki, ana gani kaman ke na mace ne, wato baki da wajen magana, baki da bakin magana, domin mu ta farnin arewa ana ganin wato mace ita ta zauna ne a gida ta dafa abinci, ta duba yara, shikenan. Ba yadda da cewa mace za ta iya ta je ta yi aiki ko ta ɗaga kamara ko ta je tana su kaman ɗinki kaya ta ba ma mutane su saka a harkan fime-fime ba.
Duk tunanin mu 'yan arewa shine mace ta zauna ta yi abinci, ta duba mai gida, ta duba yara, shikenan. To wannan shine wani matsala. Idan da mu daina tunani haka game ga mata, mu gansu kaman mutane ne wanda za su iya su kawo taimako a ta jiyan arewa ko kuma a ita country din da kanta, wannan zai yi taimako. Sannan kuma wani damuwan da kuma mata sukan fuskanta shine waɗansu, amma dai ba duka ba, idan mata suka je neman aiki suka gan wannan yana so ya kwana da ita kafin nan ya bata aiki, ko kuma ta zo a zauna a yi lalaci kafin nan a samu aiki, ko da shike ba duka ba, kuma sai inda ka presenting kanka haka ne kuma za a ɗauke ka. Idan har ka san aikin hannunka, ka san kana da kyau, ba za ka yadda wani namiji ya zo ya ce maka wai sai ka yi haka ko sai ka kwanta da shi kafin ya baka aiki ba. Idan ka nuna aiki hannunka, ka nuna da cewa ga abin nan kuma na iya yin shi sosai, idan ana neman wani da ya iya, dole ne a kira ka. Kuma a cikin mazan akwai mutane masu hankali, to ba kowa ba ne mahaukaci ba. To wato waɗansu damuwoyin kenan, wato maza su daina damun mata kafin nan su ba su aiki, sannan kuma a daina duba mata kamar ba za su iya yin komi ba, a daina ganin su kamar abun da bature ya kira wato weak vessel, the weaker vessel, ana ga kamar su ba za su iya yin komi aiki ba. A'a, a daina. So saboda mata ma suna da ƙarfi, za su iya yi, akwai zuciya. Shawara ta ɗaya da zan ba ma mata, wato wanda suke kokari su ga da cewa su ma suna irin wannan aikin namu ko kuma suna kallon mu suna koyawa daga gwajenmu, shine cewa kas su ji tsoro. Duk abin da suka san da cewa za su iya yi, su cire tsoro, su sa hankalinsu a waje ɗaya su koya, kar su saka kunne abin da mutane da su ce da su. Kamar barin bai da misali da kaina, da na zo na fara cewa ni wannan aikin kamaran, wato fime-fime, shine nake so in yi, na samu babban matsala da iyayena. At a point suka daina biya mun school fees, suka ce in dai ba karatun lawyer ne zan je yi ko kuma business admin ko kuma wani banki ba, su ba za su biya ba. To amma da shike ni na san me nake so, na san son da nake ma wannan aikin, ban ji tsoro ba. Na tafo na zo na samu makarantar wato shi fime-fime, na fara ɗagan kamera. Idan na samu ɗan aiki ko kamar aikin aure, sai in je in rufe, sai a ɗan bani kuɗi, sai zo in biya school fees ina da kaina. Wato duk wannan shine da cewa ka san me kake so, ka san me kake nema, baka ji tsoro ba. Ba wai ka rena iyaye ba ne, ba wai baka ji nasu tarbiyyan ba ne, amma kowa da irin bai wanda Allah ya basa. Da saran ka san bai wanda kake da shi a hannu, ka tuntuɓe shi, ka bi shi da wayo, ka bi shi da zafi, ka bi shi da hikima, kuma Allah zai yi taimako. So shawara nake nan ma wanda suke kallon mu, wanda suke so su yi irin aikin da muke yi, shine cewa they should be focused. Kar a samu distraction, kar a sa wasa da yawa. Idan suka saka wannan abubuwan a gaba, gaskiya za su ji daɗinsa. Sannan kuma shawara na ga mata shine da cewa su ci gaba da aikin da suka san da cewa sun iya yi, kuma Allah zai taimake su a duk inda suke. Salin nan wato dreams ɗina, abu addu'a na game da wannan aikin shine in ga da cewa daga nan zuwa shekara 5 ina da babban studio Wanda zai iya ɗauka ko mutane 50 ko mutane 100 ko 200 kamar mata su zo su yi aikin hannunsu, aikin kamera ɗin nan, aikin fime-fime, in gansu suna yi. Wannan zai bani daɗi a cikin zuciya na, zan san da cewa na yi accomplishing ɗin purpose ɗina da dream ɗina. Idan na ga mata sun shiga wannan aikin fime-fime ɗin kuma suna yin shi da zuciya ɗaya ba tare da wani aikin calikanci ko kuma in ce shedanci ba. Yawwa, na gode. Ni abun da nake so sosai, kamar inda na faɗa a fari, number one, fim. Kullum dai ni ina son kallon fim da safe da rana da yamma. Sannan a abinci kuma ni ina son wake da plantain sosai. Zan iya ci shi ko sati 2 in ma ban ci wani abu daban ba, in dinga cin wake kawai da plantain. Ina son shi sosai. Sannan kuma a kala ina son wato ita kalan da ake kira blue a turance. Ban san sunanta a Hausa ba. Yawwa. Kuma ina son haɗuwa da mutane in koya abubuwa sabo. Duk wani sabon abin da ya fita ina so neman koya, neman saka a nawa hanya. Kuma ba na son karya. Ina son mutanen da suna da gaskiya, ko ya gaskiyan zai zafarce ni, ka gaya mun haka ko kuma ki gaya mun haka. Yawwa, wannan abubuwan da kaɗan da nake so kenan daga cikin masu yawa. Wannan babban tambaya ne. Na san wani zai ce me yasa babban tambaya ne. To, sabida wani zai ce a'a, ba ta da tauraro ne ko dai yaya. Ni dai zan ce ni dai ina da mutanen da dai nake ba su respect, da idan na gansu suna aiki nakan ba su girma, amma ba wai tauraro ba ne ko tauraruwa ba. Domin wannan ita aikin kamaran da na koya, so ne kawai na ga na yi mata, ba wai don mutumin da yake bayan kamaran ba ne. A'a, wato ita kamaran ne da kanta, idan na ganta yadda ake riƙe ta shine abin da ya ban farin ciki. Amma akwai waɗansu da idan na gan aikinsu, wato kaman colleagues ɗina kaman Chidi, kuma kaman Nimfuk, kaman Emmanuel, kaman Kelly, kaman David Uro, kaman shi Pindem Lot. Kaɗan kenan daga cikin wanda zan iya tuna, wanda idan na gan aikin fime-fimen su, kamar inda na ga irin shots da suka ɗauka lokacin da ake shooting film, sai in yi farin ciki, sai in ce, "Ah, wannan yayi kyau, wannan yayi kyau." Eh, to a takance dai ina ba su girma ne, na ga da cewa sun iya aikinsu, amma ba wai ina bin su dab da dab domin in zama kamar su ko kuma in yi aiki kamar su ba ne. A'a,